Illolin tambayan mazan social media kuɗi ga 'ya'ya mata.
Na 'ya'ya mata masu tambayar mazan social media kuɗi, wannan bidiyon naku.
Kafin mu tsunduma, za mu nemi alfarma ɗaya daga gare ku. Don Allah ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa maza da mata su amfana.
Mace mai tambayar namiji kuɗi a social media ta zubar da kimar gidansu.
Na biyu, ta daina yi wa namijin da ta tambaya kwarjini.
Ga maganganu marasa daraja da ta dinga ji daga gurin maza daban-daban.
Idan ta kama wani, sai ya ce sai ya yi lalata da ita sannan zai bata. Wai ya zubilla.
Wayyo, zuciyanta za ta mutu.
Kuma ko nawa zaka bata ta jajari, karewa za su yi, saboda me? Ta saba da karɓar na banza.
Ana samari kala-kala, saboda in wancan bai bata ba, to wancan zai bata.
Ko da ta yi aure, ba lallai ta iya zaman aure ba, saboda me? Ta saba da karɓa can, karɓa nan.
Ga raina kyauta, saboda tana tunanin ita mace shi sa aka bata. Daga ƙarshe, ba kowane namiji zai iya auren ki ba muddin in ya san kina da irin wayannan halayen na roƙo a social media.
Haɗa hannayenmu mu yi addu'a. Ya Allah, ka shirya mana zuri'anmu, ka cire mana son zuciya, ka yaye mana talauci, ka aiko mana da babban rabo a sana'o'inmu don alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk hannun da ya tura wannan bidiyon gaba, Ubangiji Allah, kada ka hana shi abin da zai ci a nan gidan duniya har a lahira.